To, masha Allah, masu sauraro, gani nan Universal taku Baby Nice, gida gida, ƙasa ƙasa, ta Abuja, ta Adamawa, ta Mubi, ta can garin Mantajallo, ta Kuntire, ta Rijiyar Lemo, ta Batira, ta Kurna, ta Gwammaja, ta Kabuga, ta Goron Dutse, ta Sharaɗa. Gani Allah ya kani. Kamar yadda aka sani kuma muna tare da bazawara mai duka, bazawara mai canjin labari kala kala, wanda muke ta fama muna ta sha. A wancan shirin da ya gabata mun ji inda matarsa take ta gaya muki irin yanayin yadda halinsa yake da waye tana irin da na sani da waye da ta san haka ne kaza kaza.
Halinsa ba?
Kuma lokacin da aka aure ta ita ma shaf shaf aka yi da sauri da sauri. To mu kuma muka ce tunda mu ma lokaci mana halinsa bari mu dakata. Yanzu me aka ci gaba da faruwa a zamantakewa?
To ita ma suke gaya mata ce ai ita ma haka aka yi auren ta shaf shaf ba a daɗe ba. Kwaso dai labari gaba ɗaya kuma yana yin laɓe. Kin gane?
Laɓe kuma? Ya laɓe muku in ya dawo kenan?
Laɓe in ya zo in ya dawo ba zai sallama ba, sai dai cika cika ya laɓe ya je ko mana zagin shi. Ni wata rana kawai ma tana girki, din gaskiya ban taɓa girki ba ni, tace in bari ta za ta dinga yi. To tana girki irin ina zaune a gurin ina taya ta shira, kawai juya da zan sai na ga mutum na ihu ma ni tsorata ne.
To.
A sai yana laɓe, ita ma ta haka tace mini yana mata laɓe, ko ita da kanninsa suna shira haka ina laɓe. Na ce to inna lillahi, mun zo nan kuma. To haka dai Anty Sama'u shi kuma nashi rayuwa ba zai ci abincin ki ba, misali ba zai zauna a gida ba, in ya fita tun safe sai ƙarfe 1, 2, wani sai 4 ma zaki ji mutum kawai kusa da ke.
Nasu ba?
Eh.
To ina yake zuwa?
Oho, kawai dai ki ji sai 4 miji ya zo. To haka da yake dai rayuwarsa, shi kuma yadda yake nashi rayuwa ba wani kulawa, ba wani sabulu, ba omo,
Ba ma da tausayi rayuwar gaba ta yi.
ba komai. Shi dai in ya fita da wannan 400 na karyawan safe na koko sai tuwo da za mu ci ta shinkafa da wake, haka dai muke ta rayuwa ake ta haƙuri. Ni dai gaskiya da abin da zai ishe ni. Wata rana da ya zo da irin kazan da waye ya zo ya saka mu gaban mu yana ci da su lemu da waye, na ce gaskiya ana abin ba daidai kake ba. Nan ko aiko muka tada rigima a sai wai ya tada bori. Ai dan me zan magana? Ni zan zo in gyara mishi gida ne. Za ka muka tada rigima da ta amaryar uwar gida zan ce, sai ta man magana. Na shiga ɗakina. To da na shiga ɗakina ni ko da safe ban faɗa mishi ba ma, ni kawai na hawo mota.
Ta.
Sai gidan kanwar babanmu.
Kika taho?
Na taho, na zo na karanta mata gashi gashi, ni kawai sai nake koma. Har ko na yi wajen sati 2 bai zo ba. Daga baya sai yayan babanmu, kanin babanmu ya ce to ai dole ne a neme shi. Ako aka neme shi a waya ya zo, aka zo na aka yi magana. A gaban sun fa irin kaman yanzu misali in aka je ko da a gaban hukuma ne za a ce wannan ya nashi bayani, wannan ya nashi.
Kowa ya faɗi nashi ba?
Yauwa, to ya faɗa nashi fa, sai an zo ni ko ana tambaya ta in faɗa tawa.
Ki faɗa.
Da na zo ina faɗin tawa sai yana karyata ni. Ƙarya ne, kaza da kaza da kaza, yana irin karyata ni haka, kin gane? Sai na ce akan me za ka gaya maka? Kawai sai fara zagin babana fa.
Shi ma? To.
A gaban kanwar babanmu. Dan kaza kazanki.
A gabanta.
A gabanta, ni ko na ce kai ma haka.
Kika mayar mai? To.
Aiko ya biyo ni sai na shiga ɗaki na rufe.
Me ya ja haka ne?
Da dukan zai yi shi ma?
Ya je Eh, ko ya je ya bankaɗa kofan, kin gane ɗakin.
Da a gidan kuma?
A gidan fa kanwar babanmu inda fa ya aure ni.
Ta wannan shi ma ɗan jagaliya.
Wallahi haka in shikenan ko ƙofa ya balle sai ta fara kuka.
Kada shaiɗan ya sanya mai taɓari gun rubutu.
To akwai wani makocinsu sai ya ji sai ya shigo, tana kuka ta ce dan ni mace na kira shi a sasanta kuma da matansa ka ji ya rera zagin iyayenta, ai bai dace ba. To shine sai aka zo aka ce to amma mu yi haƙuri da waye waye ringa ba kamar baban haƙuri, sai na koma. Ai sai yana jira in koma, in na koma can gidansa kenan ba.
Can gidan.
Ai ko nan da na koma kin ga to da na yi sati 2 sai ce ai to ni ne zan karɓa Girki.
Girki? Mm.
Sai na ce to ba matsala, tunda ba girkin nake ba, kawai girki ma kawai irin zai da ɗaki na ne, kin gane kenan.
Mm.
Sai na ce to ba matsala. Da na dawo haka matan ta min sanda zuwa, na dawo ta ce ta kama abinci, na ce mm. Haka dai na shiga ɗaki na zauna na yi shiru, irin dai abun yana ta damuna. Yauwa sai lokacin ina uziri. To da ya fuskanci haka sai ai ya ce wai ni na zubar da ciki ne.
Mm.
Ai tafiya na can wai ai na je na sha magani yana ina da ciki.
Okay. Ok, wancan abin ki kenan na wata wata.
Mm.
Eh.
Wai na je kuma fa babu ba wani ciki.
Eh.
Wai ai na je na zubar da ciki a can. Kawai muka tada rigima da daddare.
A daren?
A dare ko ranar komawan aka yi ta rigima.
Ranar koma? To.
Faɗa ko wallahi ba wanda ya bacci.
Kada shaiɗan ya sanya mai taɓari gun rubutu.
Har makota ya tada rigima. To fa haka ƙarshe ma ni ban kwana a ɗakin ba ma, ita a ɗakin abokiyar zaman ta na kwana.
Mm. Saboda faɗa.
Eh, da safe ni ku da abin ya ishe ni da safe kawai sai na ce zan tafi kawai, ta ce min a'a kar in tafi.
Mm.
Na ce gaskiya ni kai ya ishe ni zaman nan, haba wannan rayuwan, na ce mata. Sai ta ce to kawai da in yi haƙuri. A sai shi da ya ji muna magana da ita, a sai ya muna irin laɓen shi.
Mm. Laɓan ya laɓe.
A sai yana jin duk me muke cewa da ita. Kawai sai ya zo kaina.
Mm.
Sai wanka man mari, kawai sai na tashi.
Ya mare ki.
A'a, bai mare ni ba, ya yi kamar zai mare ni ne sai na tashi.
Eh.
Sai na ce, sai ya ce a ina jinki abin da kike cewa, wai ke zaman ya ishe ki, to ni ma ya ishe ni. In auren naki wata tsiya ne ki je an sake ki.
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa, yaya za mu yi?
To, na ma a ƙara saki.
Aka yi saki.
Saki na huɗu.
Saki na huɗu.
Mm.
To shi kawai da aka yi sakin sai na rufe ɗaki ko na ɗibi kayana na tafi. Na tafi ban sake waiwayo gidan ba ma, kayan a rufe har wajen sati 2. Sai ya kira yayata a waya, anti suka gaisa, sai ya ce ya maganan kayan wance ko? Sai ta ce to ai kan muke saurara, a ni gaskiya ba zan ba da ko kuɗin mota a za a ɗeba, ku zo ku ɗeba kayan ku.
Ya ce.
Yayata ta ce to yanzu ya za a yi? Na ce kawai bara in sai da wayata, dama yar karama, sai na siyar. Kawai aka da biya kuɗin mota, su suka je suka ɗeba, ne ban je ba.
Ka je ka ɗebo kaya. Mm.
To a lokacin da suka tafi ɗeba kaya ne wani makocin sai ya zo ya sami direban da jikin kasan, kin san direban kusa magariba ne aka je, ba zai aje da rana ba.
Mm.
To sai ya je masallaci.
Mm.
To fa a nan ne wancan yake tsegunta masa cewa ai wannan mutumin gashi gashi gashi. To shine nake gaya miki ma har muka san adadin auren da yayi da yanayin yanda yake aure, dama yana amfani da kuɗin shi ne kawai aure mace.
Mm. Kuma da gari, ya canja gari.
To shine ya ce ai ku ba ku yi bincike ba da ai ba za ku ba wani auren wannan baiwar Allah ba.
Mm.
To nan ma shi kuma sai muka aka ɗebe kaya ni da shi, kowa haka ba gabansa.
Mm.
Haka nan to daga nan gaskiya sai na ce ni yanzu zan huta. Kawai na sai da kayayyakin gaba ɗaya sai na fara.
Ba batun aure a gaggawa kenan. Mm.
Gaskiya na ce zan huta. Kawai sai na sai da kayayyakin sai na fara business na kaya haka in sara, saboda can gida in na kira kanwata in ce wani irin kaya ake yayin, ta faɗa min sai in siya dai kaya in tura.
Mm.
Haka nake ta yi, hannuna ma manta da tension na kowanne miji kuɗi na na shigo min.
Kina ta business ɗinki.
Gaskiya na wajen shekara 2.
Kina wannan juya kuɗinki.
Eh, har kuma Allah ya sa ya taimaka na zo har ma na zo siya wannan adaidaita sahu.
Mm. To, har da su adaidaita?
A lokacin wallahi na zo na siya adaidaita sahu lokacin ɗin.
Mm.
To dai ke dai ina ta business ɗina. To sai akwai yayanmu, eh, ɗan farkon mamanmu, sai ya zo ya rasu a lokacin.
Mm. To.
To da ya rasu akwai abokin shi, to ni gaskiya ban san shi ba. Ina yanda zan musanta miki, ina kamar a zo na unguwa ɗaya haka tun ana yara da iyaye da kowa da kowa.
Mm.
To amma ni lokacin ina karama ban san shi ba, amma shi yawwa, to yayanmu ɗin abokin shi ne, tare suka yi wasa rayuwa da sura da karatu da komai.
Mm. Na gane, shi ya san ki. Mm. Shi ne ya rasu kuma.
Mhm, shi ne ya rasu.
Gaisuwa ya zo kenan?
Eh, shi kuma sai ya samu labari ya ce to bara zai zo gaisuwa. To da ya zo gaisuwa kuma kin san an daɗe ba a haɗu ba sosai, shekaru ne da dama, ba shi da ko namban kowa.
Mm. Mm.
Sai ya ce to yanzu ya za a iya samo namba, sai aka nemo mishi namban yayata.
Mm.
To ita kuma yayata ita gaskiya ba ta tare da mamanmu, tana gidan mijinta bayan kin ga an gama zama da waye har ma ɗan lokaci kaɗan, to tana ta koma gidanta.
Mm. Ke kuma ke kike tare da mamanku.
Mhm, sai ta ce amma bara in turo maka numban wance, idan ka zo za ta ɗauke ka sai ta eh sai ka sai ta kai ka gida.
Sai ka neme ta, na gane. Mm.
To sai haka sai aka kira ni. Ina ma zance a waje irin ba magariba haka sai na ɗauka muka gaisa. Wacce sai na ce waye ne? Sai ya ce Wani ne ce kai, amma ni ban san ka ba. Yace eh, ai na san baki san ba. Da Allah na zo ne zan zo, kin ji kin ji. Nace ayya, kana ina yanzu? Sai faɗa min inda yake.
Yake.
To da wanda ma muke zaunen yana da mota, dama muna zaune a wannan. Sai na shigo na gaya mamanmu, na ce kin ji kin ji, da to ku je ku ɗauke shi mana. Haka sai muka fita muka je muka ɗauko shi muka kawo shi gida, suka gaisa haka. To sai ya ce to mama, bara in je zan samu gurin kwana. Sai ta ce a'a, haba dai, ki san iyayenmu nan su da ɗauka abubuwa, shi na gida ne a mai da shi.
Mm.
Ta ce ai tun daga ɗakin kanne na kawai shi ya ringa kwana a nan, sai ya yi kwana 2. To ni daga gaisuwa ni ban san shi ba.
Mm.
A sai ni in na fita harkokina zuwa kasuwa na da waye, ni kaina ma zafi akan neman kuɗi na kawai nake ta yi.
Mm.
Shi ko har ya fahimci lokacin da irin kamar mai adaidaita na zai kawo balance da sauransu, ko in kira shi mu je anguwa da sauransu. To shi kuma ban sani ba auren da ya muni daman ina ga akan yana so kamar cuce ni ne shi kuma yanda ya zo.
To shi kuma damfara ce ta iso kenan.
Eh, shi kuma gaskiya saurayi ne, bai taɓa yin aure ba.
Eh.
To sai ya zo ya samu mamanmu, ba da ni ma yi magana ba, ya ce mama, suka ji suka gaisa, wance ko ta fitar da mijin aure ne a yanzu? Sai ta ce a yanzu kan babu, amma dai bata sani ba, ni kan ban sani ba. Sai ya ce amma ni kan ina so zan aure ta.
Mm.
To mamanmu kuma da ta ji haka, ita tana ganin gida ne.
Tunda abokin yayanku ne shi ma.
Yawwa, kuma an san shi tun yana ƙarami waye da sauransu, ai ba za a yi wani bincike ba.
Mm.
Duk yan uwansa an sani, kuma to ni ma duk yan uwana ya san, ya ma fi ni sanin waye ne ma wanda ya haife ni shi din.
Ta.
Kin gane?
Mm.
To shine kawai shi kuma ai ba sai an tsaya an yi wani bincike ba. Sai ya ce to yana so na, ni duk ban sani ba, sun yi ta abin su har ya haɗa mamanmu da mamansu, har ta ma mamanmu taziya da sauransu da yayyinsa, duk ya haɗa mamanmu da su duka da aka gaggaisa.
Mm.
To shine sai yake faɗa musu ga abin da yake buƙata, sai ya gaya mamansa, maman sai ta fara gaya maman ma ta waya, ta ce eh, wane ya ce kaza kaza, ta ce eh, ni ma mun magana amma ni ban mata magana ba.
Mm.
To maman mu na gama abubuwan da zan yi, na zo na shiga ɗaki na ma na kwanta, sai ta kira ni. Yana amsa, ta ce in zo. Sai na zo na same ta a ɗakin ta, sai ta ce wani ko kun yi magana? Na ce a'a, ni kan ban yi magana da shi ba.
Eh.
Sai ta ce to ita fa abin da ya ce mata, amma bata san me zan ce ba.
Eh.
Yan ce mata to duk abin da dai kika ce dai ni kam, ni kuma haka na ce mata. Ta ce a to ke ba za ki ra'ayinki ba?
Magana ba?
Na ce a'a, ni dai kin ga yayi kawai shikenan, ba matsala.
Mm. Kina ciki kenan da abin da take kina.
Eh, sai mu yi auren, na ce mata. To tunda gaskiya shi gaskiya dole ne kowace mace ta gan shi za ta Ehen, gaye ne, kuma ga ilimi addini da na boko duk yana da shi.
Mm. Ji tana son sa? Ya haɗu ke. Ya haɗa, eh.
Eh, kuma ya haɗu ne ke da duk gaba ɗaya gaskiya ma mun da yake aure wanda yake shaɗuwa har ga Allah.
Allah. Haɗuwa. Da kyau.
To za ki ji dole kina son shi kuma sai yawwa, sai na gaya mamanmu, na ce amma ya san na auren nan kuwa har huɗu?
Five credit ne kenan bugun farko. Eh.
Sai ta ce a ya sani mana. Na ce amma da ya zo ga yaran nan ya tambayi yara na ne? Sai mamanmu ta ce eh, na gaya mishi mana. To sai ta ce ai shi ba matsala. Na ce to shi saurayi kuma fa?
Mm.
Ta ce a to ba shi ya ce yana son ki ba? Na ce to ni dai bai gaya ba, sai ni ma na manna mishi, ban bai nuna mishi mun magana da mamanmu ba.
Mm.
Washe gari da safe yana son irin kamar ya sai zuciyata kenan zan ce ko.
Mm.
Sai ce ah, wance kenan gune yan gari, ni za ki raka ni kasuwa, ina so in siya masu mama na saraba ne, zan koma gobe. Sai na ce mishi to ba damuwa.
Mm.
Sai na gaya mamanmu, ta ce to ya raka shi, na tafi na raka shi kasuwa kenan inda ake siyayya. Sai dai in ka siyo kayan yara na mata da na maza, sai in ga ya siyo atamfa, ni na rasa, ya ce wannan kalon yayi, sai in ce mishi eh, ke dai yanzu a ra'ayinki in dai ke zaki saka wanne?
Mm. Mm.
Sai ni kuma sai in ɗauko. A sai dabara yake ta mini wanda zai bani ne.
Mm. Mm.
Eh, haka dai a tan ra'ayina, haka sai na dinga zazzabo atamfofi. A sai wanda zai ba su mamanmu ne, da kuma kayan yaran nan da yake siyo na mata da wani, a sai na yara na ne zai ba su.
Yaranki. Eh.
Duk ni ban sani ba, ya ce ai yaran yayansa ne, ai kaza kaza kaza. Ne ce kai kayan yayi kyau, ni kuma sai in ta zaba masa, a heman ni ne zai ba da.
Mm.
Muka gama ko sayayya, sai muka dawo gida. Muka dawo gida, sai ya dan huta, ya wanka, ya ci abinci, ni ma na tafi ɗaki na dai na yi sabgogi na dai. Can an jima da yamma sai ya kira ni, sai ya ce to dama wannan nawa ne nan, sai ya ce mini. Sai na ce eh.
Ya baki. Mm.
To sai ya bani, sai ya ce to yanzu ga wannan mama ne. Sai ya bani dai, ya ce ga na yayata, ga na yara na ta mishi godiya.
Mm.
Na ce mama ta ce kai kuma da wahala haka, ya ce. Sai ce to yau zai koma tun da garin ba Ba nisa.
Mm.
Sai ya koma inda mahaifiyarsa take, sai ya ce duk yadda suka yi da maman shi da 'yan gidansu zai gaya min ta waya, sai mu yi magana da mamana.
'Yan gidansu.
Ke dai an ta sama shi ma ba a sa wani shaf shaf ɗin shi ma aka yi.
Shi ma shaf shaf ɗin aka yi kenan. Mm.
Kawai sai da aka zo shikenan aka je aka magana da 'yan uwan shi da kowa, tun da dai an riga an san ni kowa ma ba a tsaya an yi irin bincike ba, kin gane?
Mm. Eh, eh.
Shikenan sai aka sa lokaci aka yi muka yi da shi, sai ya ce amma kayan aure kamar akwatuna, tun da shi saurayi ne ya tara da zai aure kuma Allah bai ba, yana nan za a taho da shi.
Mm. Mm.
Amma ni kuma ga sadakin da zai bani, ya na gani na ce mishi Allah sa musu albarka. Sai ya ce to, sai na zo na gaya mama na 50,000.
Mm. Shi sadakin nawa ne? Mm.
Sai na gaya mamanmu.
Ah, kin yi tsada gaskiya haka ne.
Da na gaya mamanmu, eh, da na gaya mamanmu sai ta ce to ba matsala ai, tunda dai kuma ya ce za a kawo kaya.
Aure na biyar ko?
Ni ko na dinga murna za a mun akwatuna.
Mm. To.
Aka zo dama ranar Asabar ya shigo gari. Kin ga Asabar, a'a, ranar Laraba ya shigo, muka je, kin ga za mu je asibiti dole da ai gwaji, muka je aka yi.
Mm.
Sai ya ce shi Juma'a ke so a ɗora aure don zai koma bakin aiki.
Mm.
Shi aiki yake yi a kan ruwa ne suke aiki.
Mm.
To haka ne ga mama na ni ka.
Sojan ruwa ne kenan?
A'a, wai mai suke tata.
Ok, 'yan harkar mai ne amma na cikin ruwa.
Na gogi ba.
Mm. Na cikin ruwa dai kamar yadda ya gaya miki dai.
A sai ba na gaske ba ne. To haka ne ya ɗuro mama na ya ce shi mama in muka hau saman ruwa zai bi wata 3 a saman ruwa.
Ya ce?
Eh, mama na kuma ta yadda duk abin da ya faɗi.
To.
To wallahi in kin gan shi ko Allah ko ke ba wani magana zaki ce gaske ne.
Mm.
Mutum ne na tsatse Ustaz Ustaz hakan nan.
Ta.
A sai shi duk maganan shi ba Allah a ciki.
Mm.
Aka zo ana ta waye waye, sai ya zo ya same ni a cikin kuɗin sadakin fa.
Ta.
A sai iya kuɗin da ke gurinsa kenan.
A.
Shi ma ban sanya aka yi buga da ƙarya da gaskiya ba ko a gun ƴan uwansa ban sani ba, kuma magana akwati ma babu shi, ba ƙarya, ko turmi ɗaya bai taɓa ajiyewa ba.
Ya nemo ya haɗa. Babu zancenta. A sai wanda dai ya miki kyautan nan.
Turmi ɗayan nan shi. Aka yi zo ce sai kira ne ce a za a yi kaza, za a yi kaza, akwai ƴan uwansa da za su zo, zai ba da kuɗin shatan motan an yi ciniki in ba da, tun da kin ga ranar Friday ne na ce miki a za a ɗora aure.
Mm.
To ranar Friday ne da suka taho sai ce in ga mama na zan bashi 20,000 aro ciki, kuma kin ga bashi da ATM, ranar Monday zai je banki a rubuta cek duka a bashi kuɗi da za mu yi duk wani sabgogi.
Mm. Mm.
A sai babu wani kuɗi. Haka kuma zo na gaya mama na, in takaita miki ma zance an ɗora aure ma ina ga 15,000 ne rage a hannuna.
Me ya ja haka ne?
Duka ya karɓa bashi.
Bashi.
Eh, ce zai haɗa mini, ya ce zai haɗa min. Ni kuma na dinga bashi zuciya ɗaya ban sani ba.
Ta ina. Mm.
Haka za aka ɗora aure, ya ce to yanzu dole ne za mu nema gida ba, na ce mishi eh. Sai aka ce ai gida kan koyo man aka kira masu ba da hayan gida, ai za a nesa a samo, ni na sassan wasu mutane ma.
Mm. Za a nemo. Mm, ba wahala zai ba.
Ya ce to wanda na sani in kikkira su, sai na kikkira.
A nan garin ku kenan da kike, a nan yake so a sami gida?
Ba a inda dai muke da mamana.
Eh, a nan yake so.
Eh, inda dai muke da mamana, saboda ai mamana ta bar garinmu ta zo ne, baki gane ba, ta zo ne.
Mm. Na gane. Eh.
To inda dai muke da ita ba a garinmu ba ne.
Na gane.
To shikenan fa sai ya ce za a samu, na ce mishi ai za a samu.
Mm.
Sai na kira masu ba da haya, kin gane?
Mm.
Sai suka zo, sai suka samo gida, sai aka ce ko nawa, 60,000 lokacin.
Ta. Mm.
60,000. Sai na ce to gashi na an ce 60,000. Sai ya ce to yanzu gashi sai ranar Monday ne zai je banki, ga gidan ya masa ba so gidan ya musu din. Sai na ce to kawai ni bara in ba da. Sai na ɗau 60,000 sai na biya, na ba da kuɗin tiyata ka 10,000, ya zama 70,000 ba.
Eh. Taɓ. Kika ba da. Mm.
Ga wancan kuɗin na ma an karɓa, ba ni ce miki saura 15 ba, to ya zama saura 5,000 ma a cikin kuɗin.
Mm.
Ya kara karɓa 10,000, ya rage saura 5,000.
Ana ta dai haɗa balance.
Ina da yaɗa balance.
Mm.
Ina ga ina da kuɗi ya kai wajen 400 a nuna kafin auren nan duka, ina ga ya kusa karewa. Sai dai dinga ce min ara masa, a sai ba wani kuɗi zuwa Monday. Yayi ta amfani da Monday nan fa.
Monday ta sha tushen aiki.
Eh, Monday.
Tushen rance yanzu kuma.
Tushen aiki kika ce yanzu ko ana tushen rance.
Ana tushen rance. Monday tushen rance.
Monday ya ta amfani da Monday saboda ya ga ranar Juma'a ne zuwa Saturday har Monday ya gani, to shi kenan.
Mm.
Eh, aka zo kin ga mun kama gida kenan 70,000, ga wancan 50,000 an karɓa bashi 45, saura 5,000 ne a hannuna.
Mm.
Aka zo aka ce to za a yi gyara.
To za a yi fenti. Aka zo aka yi, sai sake ce in ba da 5,000 ɗin nan a yi fentin. Sai na ba da, aka yi komai da komai da ni kuma na ɗan sayayya na.
Mm.
Na yi daman kujeru na yi waye kawai aka zo da yayi na mata da yan uwana dai gaskiya an dan taru, gaskiya ba laifi.
Mm.
Ba aka zo aka share, suka wanke gida, suka yi jere, suka yi waye, da daddare sai an kawo amarya. To haka aka amarya, amma kafin in yi parking a gidana na je kasuwa haka, sai na siyo kaman ƙaramin buhun shinkafa, na siyo makurin taliya, ke dai na yi sayayya, indomin, komai katon kamar na sani ma.
Mm. Mm.
Na ce ni bara in tafi da abinci na, kin gane?
Mm. Zama masa ƴar ƙaramar gara.
A sai ba komai, ni ko sai na tafi da su gaba ɗaya, na sai komai da komai ɗina na tafi da su. To kawai a'a, na ga Monday, inda na tafi ranar Juma'a ne ba, ranar Asabar da ya aka yi da daddare sai na ga Monday ya yi shiru, sai ya fita da sassafe.
Mm.
A'a, kam tashi daga bacci ma ban gan shi ba. Sai na kira shi a waya, ai na tafi banki, in baka yi sammako ba ba a samu za ka yi ba. Je da ta an ce sai an masa gyara, ai sai an canza suna, ya yi mistake na suna.
Ta mu ma mun yi mistake na lokaci. Saboda lokaci ya cin mana, dole za mu haƙura tun da Monday ta zama Monday rance. Ai sai addu'a ba sauraro a tara shiri na gaba.